يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi a yau Laraba 25 ga watan Rabi'u Thani, ok, 30 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoba shekara ta 2025 miladiyya. Muna karatun littafin al'usulu thalatha. Mun gama al'asul awwal, mun shiga al'asul Thani, wa huwa ma'rifatu dinil Islami bil adilla. Dama kai mutum, tunda ka ganka a duniya, abu uku kake buƙatar sani. Wa ya kawo ka duniya? Ko kaga Allah shi ya halicce mu, shine mai mu. To shikenan, me ya kawo mu yi? Mu bauta mishi. To ka sai ka san addinin musulunci. To ta hanyar wa za mu samu saƙon shi? Ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am. To muna ƙarƙashin ma'arifatu dinil Islam bil adilla, muka ji rukunan musulunci wanda su ne shahadatu Allah ila illallah anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa sawm ramadana, wa hajji baitillahi man istata'a ilayhi sabila. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala ya ce wa dalilu salati wa zakati wa tafsiru tauhidi qawluhu ta'ala wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul Qayyim. Yace dalili akan sallah da zakka da kuma ƙara fito mana da ma'anar tauhidi shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Bayyina, wa ma umiru, kuma fa ba umarce su da wani abu ba illa sai wannan abin, liya'budullah, ce musu aka yi su bautawa Allah. Yanzu da Allah ya kamata a samu rabuwar kai akan an kira mutane su bautawa Allah. Kada ya ce ai kowa ya bi. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina. Amma abin da ake so shine su tsarkake addinin ga Allah, ya zama Allah kaɗai ake wa bauta, Allah kaɗai ake wa addini. Su zamto hunafa'a, masu bauɗewa duk wani abu da ya saɓawa tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuqimu sala, kuma su kula da sallah.
Su zamto masu yin sallah, masu bata haƙƙinta, masu kula da ita.
يا من رزقت الهام.
Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini miƙaƙƙe wanda ake so su hau kai. Da haka wannan ya nuna mana na farko wajabcin sallah, na biyu kuma wajabcin zakka, waɗanda dukan su rukunai ne na musulunci. Sannan kuma kafin nan ya mana bayani akan cewa addinin nan sai fa an kaɗaita Allah da bauta, kuma sai an bauɗe wa duk wani abu da ba layin da Allah ya umarni ba.
يا من
Wa dalilin siyam, dalili akan azumi, wajabcin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama yadda aka wajabta wanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, saboda ku samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi azumi yana koya mutum kaucewa abin da Allah baya so, saboda idan abubuwan da asali ma halal ne aka umarci mutum da ya guje su, to kaga wannan zai nuna maka tarbiyyar biyayya ga Allah a duk abin da ya haramta mutum ya guje shi. Shi yasa daga yana daga cikin ƙololuwar bauta kuma rukunan musulunci yin azumi, wanda mutum zai bar waɗansu abubuwa da rai ke so saboda umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, sai wa dalilul Hajj, dalili akan hajji, qawluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, walillahi 'ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haƙƙi ne na Allah, wajibi ne akan mutane su ziyarci ɗaki, wannan ɗaki, duk wanda ya samu hanyar isa, ya samu ikon isa gare shi. Kana da lafiyar da zaka je, kana da abin hawa ko kuɗin tiket, kana da sauran abubuwan da ake buƙata, hanya lafiya lau take, kana da guzurin da zaka tafi da shi da guzurin da zaka bari a gida, to wajibi ne ka je, haƙƙi ne na Allah. Almartabatu thaniya, Allah ya ce wa man kafara, wanda ko ya kafirce kuma ya butulce, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadatu daga dukkan halittu. Allah baya buƙatar kowa. In ka zo ɗakin Allah, shi Allah ba ƙaruwa zai yi ba, ba wai kewa yake yi ya rasa wanda zai yi wannan sai ka zo gurin shi ba. Na'am, Allah yana so a bauta mai, kuma Allah yana yadda idan an bauta mai, amma rashin bauta mai baya cutar da shi da komai, face wanda ya ƙi bauta mai ne ya cuci kansa. Almartabatu thaniya, mataki na biyu, tunda addinin mataki mataki ne, akwai martabatul islam, matakin musulunci, shine ka miƙa wuya ga Allah, ka yi tauhidi, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji. Shi kuwa imani wani mataki ne na biyu, wato nutsuwa da imani da Allah ya ƙaru, nutsuwa da imani da mala'ikun Allah, da littafan Allah, da manzannin Allah, da ranar lahira, da ƙaddara. Duk mutum ya samu cikakkiyar nutsuwa da su, wadda za ta bayyana a cikin ayyukansa. Sai kuma almartabatu thaniya, mataki na biyu, al'imanu, wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Da haka shi imani yana da ɓangarori guda 70 da ‘yan kai. Akwai abubuwa da yawa da za su gaɓoɓi ne da in aka tara su sai mutum ya tara imani. Aka cire ɗaya to an cire gaba ɗaya imani. Saboda haka su waɗannan gaɓoɓi ga su nan. Fa'alaha, mafi ƙololuwa, mafi muhimmanci, mafi sama a ciki gaba ɗaya shine ƙaulu la ilaha illallah. Mutum ya faɗi la ilaha illallah. Taba'an wannan ana nufin faɗarta da ikhlasi. Mutum ya faɗe ta yana mai imani da ma'anarta na kaɗaita Allah da bauta, kuma ya bayyana a cikin aikinsa cewa babu shirka a ciki.
Da haka mafi falala aiki kuma mafi soyuwa aiki a gurin Allah shine faɗan la ilaha illallah. Faɗan la ilaha illallah canzawa ne daga addinin kafirci zuwa addinin musulunci. Faɗan la ilaha illallah tuba ne daga laifi. Faɗan la ilaha illallah girmama Allah ne. Faɗan la ilaha illallah tawaye ne ga duk wanda ya saba umarnin Allah. Faɗan la ilaha illallah miƙa wuya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kaɗaita Allah ne da bauta. Da haka mafi daraja, mafi ƙololuwa shine mutum ya dinga faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙasa-ƙasa a cikin gaɓoɓin imani ko yankunan imani, ko in an ce imani gari ne to unguwanninsa mafi ƙasa-ƙasa shine imatatul adha anit tariq. Mutum ya ga wani abu da zai cutar da mutane daga kan hanya ya kawar da shi. Wal haya'u shu'batun min al iman. Kunya, kaga mutum yana da kunya ta idan mutane, farko ya zama yana kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakan kuma ya sa ya zamto yana kunyar bayin Allah, ya zamto yana kunya ta musulmai. To shi ma wannan imani ne, ba rauni ba ne ba. Wasu in mutum yana da kunya sai su ci abinci yadda suke so a kan shi. Wa arkanuhu sitta, rukunan imani guda shida ne. Kamar yadda muka faɗa, gini ne, kowane aiki a ciki bulo ne, amma yana da durkokin da su suke riƙe da sauran ginin. Waɗannan durkokin na imani guda shida ne. Al'imanu billah, imani da Allah, wanda shine tushen gaba ɗaya, don duk sauran sun gini ne akan imani da Allah. Sai wa mala'ikati, imani da mala'ikun Allah, wasu bayin Allah waɗanda ba sa saɓa umarnin Allah, masu yawan gaske, wanda Allah ya halicce su kuma ya ɗora musu umarni kala-kala suke yi, wanda sanin mala'iku kaɗai ya isa ya ƙara nuna wa mutum ikon Allah da ƙarfin mulkin Allah, kuma ya ƙara wa mutum tsoron Allah. In ka san akwai mala'ikun da idan muna majalisin karatu, baya daga cikin ladabi ga karatu mutum ya zo kai gyara zamanka. Duk sanda aka zauna ana yin karatu, abinda za ka gane shine ba fa labari na na gida na je na ɗauko nake kawo maka ba. Ba harka ce ta rayuwata ba, ba kamfen nake muku ba, ba takara na fito ba. Haka ne? Na zo in karanta ma saƙon Allah ne, in karanta ma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba ruwanka da raunin shi wanda yake gabanka. In dai saƙon Allah zai isan maka, to kai girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa tun daga yanayin zamanka, yanayin mai da hankalinka ya zama ya bambanta. Kwata-kwata ba za mu taɓa bari a ce wai majalisin ilimi wasu sun zo sun zauna yadda suka ga dama, ko suna abin da suka dama, ko suna wancan yana magana da wancan, ko wancan yana wannan ba. Na'am. Imani da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya san cewa Allah yana da mala'iku, yanzu bari mu ciri fa'ida 10 a cikin imani da mala'iku. Na farko, wanda yake zaton Allah yana buƙatar bautarsa, sai gano a cewa Allah yana da wani guri da ake bauta masa wanda kullum sai mala'ika 70,000 sun shiga sun bauta wa Allah. Kuma in suka fita na gobe daban, tun kafin a halicci sammai, kafin a halicci ɗan adam na farko, har tashin alkiyama, kullum na da kullum daban. Kaga in yana tunanin shi kamar ibadarsa wata aba ce, kaga sai ya ƙara sauke kansa. Idan mutum yana wato bai san waye Allah ba, sai a faɗa mai cewa to kai, kaga saman nan da kake gani, eh, Ga dai shi space station, in kun kera ta, in ta yi sama sai ku daina ganin ta saboda ta kankance, ko? Haka nan jirgi in yi sama sai ka gano shi ɗan me? Ɗan ƙarami. To amma akwai mala'ikan da in ya baje fuffukensa ɗaya sai ya toshe maka sama ka daina ganin ta. Kuma mala'ikan nan yana da fuffuke 600, kuma bawan Allah ne. In Allah yana magana ko ɗaga kai bai isa yi ba, sai Allah ya masa izini. Idan mutum yana jin cewa bari ya abin da ya ga dama, sai aka faɗa mishi ga wasu mala'iku Allah ya ajiye maka. Ka san ita yanzu in gwamnati ce, akwai abin da za ka yi bata sani ba, in ma za a yi sai dai a ce a yi da bincike, ko? Yanzu yau duk wa'azin da aka yi, waɗansu watakila yau sun tuba zuwa ga sunna, wasu sun musulunta. Waye sai ƙirga waye musulunta a yau? Waye sai ƙirga waye ya tuba daga wata bid'a ya dawo sunna, ko daga wani sako ya dawo wannan? Amma shi Allah komai a lissafe yake a gurinsa. Kowane mutum ɗaya an sa mishi mala'ika biyu suna rubuta aikinsa. Kai mutum ɗaya, mun gane? Kai dai ka sa a duniya wace gwamnatin tsaro, wace gwamnati ta isa ta sa mutum 100 ma jami'in tsaro ɗaya? A ce duk mutum 100 an musu jami'in tsaro ɗaya. Mu ko an sa ma jami'in tsaro shi ma zai je ya bacci, ko ba haka ba ne? Amma shi Allah ya saka maka wani jami'i, jami'ai guda biyu wanda ba sa bacci, kuma kai kaɗai suke aikinka, naka daban na wannan daban. To ka sai mutum ya ƙara kiyaye lamarin Allah. Idan mutum ya san wato yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gudanar da mulkinsa, da yadda ya ba wa mala'iku umarni, kowa yake cikin aikin Allah, dubban miliyoyin biliyoyin mala'iku, kowa yana cikin aikin Allah, sai ya ƙara gane cikar mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya san duk yawan mala'iku babu wanda yake saɓawa Allah, sai gane cewa shari'a falala ce ta Allah. Inda Allah ya so wannan falalar tashi kowa ya same ta, da duk mutane sun zama muminai, kamar yadda duk mala'iku suka zama muminai. Naka kan wani ya zaton wai kamar wai kasawa ce, kaga har yau addinin Allah ya ƙi cin nasara, ai ya yake da suna gashi nan wani tsari ya yi nasara akan na Allah. Ba haka ba ne, baiwa ce ta Allah, bai so waɗannan su samu ba, sai suka ga cewa sun ci gaba da tafiya a layin halaka. Waɗanda ko Allah ya nufe su da wannan baiwar sai su samu. Abubuwa da yawa da mutum in ya karanta mas'alar imani da mala'iku zai fa'idanta da ita a cikin addininsa. Daga cikin mutum ya san komai an riga an kaddara shi. In ka san mala'ika akwai wanda tun sanda za a haife ka ya tambayi Allah, yana tambaya ana faɗa mishi yana rubuta. Allah namiji ne ko mace? Sai a faɗa mai sai ya rubuta. Sai wa kutubihi, da littafan Allah, su ma littafai ne da suka sauka a zamani daban-daban, amma dukansu gasgata juna suke. Wanda zai zo a farko sai ya bishara da wanda zai zo bayan shi, wanda zai zo a baya sai ya gasgata wanda ya zo kafin shi. Kuma wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Babu wani labari da ya taba zuwa a littafin Allah ya zama ƙarya. Babu wani hukunci da ya taba zuwa a littafin Allah ya zama zalunci.
ومن أصدق من الله حديثا.
Wa man ahsanu min Allah hukma. Sai wa kutubi wa rusulihi, imani da manzannin Allah. Allah ya zaɓi wasu mutane a cikin mutane. Mutane ne, amma sai Allah ya bambanta su a daraja da mutane. Wanda zai tambaye ka ya ce, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa? Kaga amsarsa idan yana nufin ta fuskar halitta, tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Shi yasa Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku. Kuma wannan ma ba ma ana mutane wanda ake musu magana ma a lokacin ba masu da daraja, ba muminai ba ne ba. Haka ne? Amma me ake faɗa musu cewa mutum ne irin ku, ma'ana yanayin halittar ku.
Hannu biyu gare shi, hannu biyu gare ku. Yana da jini. In aka yanki jikin shi jini zai fita kuma zai ji zafi. In ya daɗe bai ci abinci ba zai ji yunwa. In yi aiki mai wahala zai gaji. Na'am, a cikin mutane Allah ya bambanta matakin jarumta. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jarumta ta gaske, amma wannan baya kore mishi asalin sifar kasancewar shi ne mutum. Da haka in ba wani nau'i na mu'jiza da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mishi a wani lokaci saboda wata maslaha ba, a asali abin da ya riga ya wuce abin da ɗan adam zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shi ba. Ba zai ɗaga ƙaton dutse kamar a ce dutsen Uhud ba misali da sauransu. Kuma abubuwa da yawa zai nufi ya yi su, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai so su faru ba, kuma ba za su faru ba. Amma bambancin shine na ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsarkake zuciyarsa, ya zama babu ƙaunar saɓawa Allah a ciki. Mun gane? Babu ƙaunar saɓawa Allah a ciki. Ƙaunar da yake wa Allah ta sa duk wani abu da kake ganin shi wahala a ibada, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin shi yake daɗi. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ji damuwa sai ya ce arihna biha ya Bilal. Bilal, a yi sallan nan mu samu nutsuwa, mu samu hutu. Saboda in yi sallah sai ji ya samu nutsuwa, ya samu hutu. Gaskiyar zance, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai zaɓi manzo da zai aiko zuwa ga mutane kuma ya zama ya taɓa yin ƙarya ba. Saboda sai ku ce to wane da ya taɓa mana ƙarya watakila ya yi wa Allah ƙarya. To sai Allah ya zaɓo mafi gaskiyan mutane wanda kai ka san ba ta inda zai ma ƙarya. To kaga wannan daga cikin sifa da manzanni suka bambanta. Na uku, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da wahayi, wanda kuwa saukar wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala ga mutum ya bambanta shi da sauran mutane. Ya bambanta shi da sauran mutane. To da shi yanzu yana samun saƙo daga Allah, suka sauran mutane sai dai su samu saƙon Allah a gurin shi. Haka duk wani shaiɗani da ya ce mana yana samu saƙon Allah dare daga gurin Allah, to so yake yi ya kashe khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai mutum ya ce maka wai ai wahayi an yi wa
Ƙudan zuma.
ƙudan zuma, an yi wa kaza. Saboda shi matsalar shi baya sanin me ake nufi da siyaƙin zance. Mun gane? Yanzu Allah yana wahayi ga annabawa ko? Haka ne? To sai ka ce irin wannan wahayin shine wanda shaidanu suke yi wa junansu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka wahayi yana nufin kimsa abu. Da haka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa duniya wani tsari da aka ce kamar an yi programming ɗinta akan wani abu, shi kanshi wannan wahayi ne, amma da ma'anarsa ta larabci. Muka san da muke magana akan wahayi wanda ake ɗaukar addini a cikinsa, wanda kake sanin wannan saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala da za ka bauta wa Allah bisa ga shi haka isarwa wasu. Wannan wahayin wanda yake ƙat'i ne, yankakken hukunci ne, babu shakka a kansa idan ya zo, wannan daga Allah ne. Amma yanzu mutum kawai zai ji wani lokacin zuciya kamar ta raya masa wani abu, to sai ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin zaɓin da zuciyarsa za ta yi mishi, sai Allah ya sa ya kimsa mishi tunani mai kyau. Kaga wannan ai ba shine wahayi na Shari'a ba. Saboda a matsayinka na wanda baka san gaibu ba, ba za ka iya tantance menene da gaske Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya maka taufiki a cikinsa, da kuma menene son zuciyarka ne yake kaɗa maka kake jin nutsuwa da wannan abu. Za ka iya tace wannan daga wannan? Ka gani? Dole kana buƙatar ma'auna Alƙur'ani da hadisi, ko ka ji ka nutsu da abu, don ka san menene daidai, menene kuskure. Amma abu yana zuwa daga Allah a matsayin wahayi ga annabawan nan, addini ne, yaƙini ne. To saboda haka da ta fuskar daraja da imani da biyayya, wannan kwata-kwata wato ba irin mutane ba ne ba. Ta fuskar daraja, yanzu idan mutum ya zagi mumini, sibabul muslimi fusuqun. Amma wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma me hukuncin sa? Fille mai kai, kafiri ne. Haka ne? A ta fuskar biyayya, yanzu wanda malami ya bashi shawara ya ji girman kai, kaga yayi sabo. Haka ne? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni ya ji girman kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan menene shi? Ya kafirta. Saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fuskar umarni babu bambanci tsakanin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa kwata-kwata babu wani haƙƙi na bauta ko da guda ɗaya wanda za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kaɗai ake bauta. Amma me yasa ta fuskar umarni ya zama umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar umarnin Allah ne? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuma Allah ne ya zaɓe cewa ta hanyar shi ne kaɗai saƙo zai iso gare mu. Saboda haka duk abin da ya umarni da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai umarni ne da ɗayan biyu kaɗai, abin da Allah ya mai wahayi ya yi umarni da shi, sai kuma abin da bisa wahayi na baya da aka yi mishi ya fahimta cewa wannan shi ya fi zama daidai. To wannan idan wanda a mafi yawan lokuta zai dace da abin da shi Allah ya fi so. Idan a wasu lokuta ya zama akwai abin da Allah ya fi so ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya tabbatar da shi akai har sai ya dawo da shi kan abin da ya fi so. Da haka duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, to ba ma zalla Allah yana son abun ba, shine mafi kololuwar abin da Allah yake so. Shi yasa wani wai har ya ce maka wai yana neman wani zikiri da zai bauta wa Allah da shi wanda Allah ya fi so, kuma ya tsallake waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to bai san me yake yi ba. Har ya ce wai yana jira wai a mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koya mai wani, saboda da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wancan din ba. Ko abu ne da za a bauta wa Allah mafi daraja, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba, ko kuma ya sani amma sai tunanin bai kamata ya faɗa wa Abubakar ba. Ko tunda ƴan raina hankali sun ce wai ga wani wai Bakari, wai ai shi zuriyar Sayyidina Abubakar ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin su Sayyidina Abubakar suna mai Allah ya fi so na bauta ya ki faɗa musu. Umar mai Allah ya fi so na bauta ya ki faɗa musu. Usman mai Allah ya fi so na bauta ya ki faɗa musu. Ali mai Allah ya fi so na bauta ya ki faɗa musu. Ya zo al'umma suka yi shekara 23 ana gwagwarmaya. Ko in aka bi fassara waɗancan duka ya ƙi me? Ya ƙi ya faɗa musu. Wai sai bayan wato shekaru sama da 1000 sannan sai ya ga cewa bari ya zo ya faɗa wani. Wannan suka ne, wato raini ne ga Allah ma kafin raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wal yawmil akhir, imani da ranar lahira, zahiri ne cewa wanda imani da ranar lahira zai ba Allah, wanda ko bai imani da ranar lahira ba zai ga abin kamar wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan annakum ilaina la turja'un. Allah ce kun zata wasa muke yi da muka halicce ku, kawai sai a baku ku rayu a duniya ba za ku dawo lahira a yi muku hukunci ba. Sai wal qadari khairi wa sharri, mutum ya imani da kaddara in dai ta zo daga gurin Allah, shi Allah duk abin da ya kaddara to ka sallama ka miƙa wuya.
Wato abin da ya ruɗa mutane shine da suka gane cewa komai na Allah ba za ka kamanta shi da na halittarsa ba, sai suka shigar da kansu wani guri da za su ruɗe. Shine sai suka fara ƙoƙarin gwara sifofin Allah da juna.
Ash'ariyanci kenan.
Wannan ma muna magana yanzu akan babin ƙaddara. Abin da ya kawo shakka a babin ƙaddara shine gwara sifofin Allah da juna. Ta wace fuska? Yanzu duk musulmi ya yi imani cewa duk abin da Allah ya nufa sai ya faru, ko ba abin da zai faru sai abin da Allah ya nufa. Duk abin da kuma zai faru Allah ya san zai faru, kuma ba yadda za a yi abin nan wato ya faru ya saba abin da Allah ya san zai faru. Kuma duk abin da zai faru to Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi, to shi ne mafi hikima, mafi kyan abin da ya fi dacewa. Hatta yin duniya a samu kafiri da musulmi a cikinta shi ne mafi dacewa da hikimar Allah. Kuma duk abin da Allah zai yi yadda ya dace da hikimarsa ne. To sai mutum ya kasa gane ƙudurar Allah, sai dinga ganin to yaya za a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓatar da kafiri, sai ya kore ƙaddara. Bai san hikimar Allah a cikin haka ba. Ko kuma wani ya ga cewa to ta yaya za a ce in dai Allah ne yake shiryawa yake ɓatarwa, to ta yaya za a ce ma mutum ya yi aiki? Bai san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiryar da kai kai aiki da zaɓinka ka samu sakamako, kuma zai ɓatar da mutum ya yi aiki da zaɓinsa shi ma ya samu sakamako. To wannan na
A nan wurin 'yan ƙadariya suka faɗa.
a nan suka faɗi. To da haka 'yan ƙadariya sai suka kore ƙaddara, su kuma 'yan jabriya wanda su ma ɓangare ne na ƙadariya, tunda salaf in suka ce ƙadariya suna nufin duk wanda yake da bid'a a babin ƙaddara, duk wanda yake da bid'a a babin ƙaddara, amma ta fi shahara kalma akan masu kore ƙaddara. Shi yasa wani in bai fahimce ta ba sai ya ruɗe, ya zata 'yan ƙadariya ana nufin waɗanda suke jabriya. Hakikanin ƙadariya su ne wanda suka kore ƙaddara, ƙadar ko? Allah ta'ala ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai mun halicce shi ne da ƙaddara. Komai Allah ya yi shi da ƙaddara da daidai gwargwado. Kaga ruwan sama da yake sauka har ɗigo na ƙarshe da zai sauka a lissafe yake a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu abin da aka yi daka. Babu irin ka ce kamar kai ka ce to bari kawai in dumbuza duk yadda ya kama da wanda ya samu da wanda bai samu ba. Komai na Allah a lissafe yake. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.